Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so zan ɗan ja hankali game da wani bidiyo da nake ganin ana ta yaɗawa a TikTok da kuma YouTube game da wani abin da ya faru a harami na ɗan sandan Saudiyya da ake ta yayatawa. To ka san mutane, idan wani abu ya faru ko aka samu wani ɓata gari a cikin mutanen kirki ya wani abu, to wannan abin sai ta yawo. Wata rana za ka ga wani Kirista ko wani Bayahude ko wani maƙiyin addini zai ɗauki wannan a matsayin hujja wajen sukan masarautar Saudiyya. Masarautar Saudiyya tana da alkhairai, tana da saɓaninsa. So amma akwai wasu ɓangarori da dole ka san cewa suna ƙoƙari, musamman wajen kula da wayannan ɗakuna na Allah, Makka da Madina. So wani bidiyo da na gani na wani ɗan sanda ne, ko gurin da ake tsaye ne ko ake tsayawa ne ko ake zama, ba a zama a wajen. Although dai shi wannan ɗan sanda ya yi kuskure, but amma kar kuskure ɗaya ya rusa alkhairi 99. Na fata kun fahimci saƙona. Kar kuskure ɗaya ya sa mu dinga rushe alkhairai 99. Kafin in ga wannan bidiyo da ɗan sandan nan ya fisgi wannan mata, ya je yana faɗa da ɗaya daga cikin wani shi ma Alhaji. To akwai bidiyoyi da na gani fiye da 50 na 'yan sandan Saudiyya da suke ba da kariya, taimako. Kai, a duniya ban taɓa ganin wani ɗan sanda a duniya ba wanda suke kula da haƙƙin ɗan adam irin 'yan sandan Saudiyya. Ban taɓa gani ba. Although dai duk da dai ban taɓa zuwa, wato, me sunan shi, guraren na ga irin abubuwan da ake aiwatarwa a gurin batun da kira ne na Allah. So amma muna gani a videos, muna gani a menene ake cewa, a Facebook da sauransu ana yaɗawa. Duk da ban taɓa zuwa ba, so amma muna gani, muna ganin abin da ke wakana. So wato al'amarin da yake faruwa ɗin, na farko dai ba za mu ce yayi daidai ba, saboda mata suna da hurumi, suna da, wato bai kamata a ce yayi irin wannan ba. Wato amma kuma abubuwan da 'yan sanda suke na kula, wanda yake zuwa aikin hajji zai gaya maka wannan. Na san da daman ku masu kallon wannan bidiyon tabbas za ku ce min abin da nake faɗa eh haka ne. Kuna ganin kulawa, kuna ganin mutuntawa daga 'yan sandan Saudiyya. To wannan kaga yana nuna maka karantarwar musulunci da suke ƙoƙarin koyi da shi ta fuskar mu'amalantar baƙi. Musamman ka je Madina ma, da mu shi ma muna jin labarin irin mu'amalar da ake yi, wanda kuma hadisai da dama sun zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba mai son mutanen garin Madina sai mumuni, ba mai kin su sai munafiki, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan gari Allah ya sanya mata albarka ta yadda duk wanda ya zo ta yana fata ya koma. Ta ai daga cikin albarkar shine mutanen wajen suna da kyakkyawan ɗabi'a da baƙi. To shi yasa zaka ji kana so ka koma. To a taƙaice abin da nake so mu fahimta a nan, yayata irin wannan kurakuran tamkar kamar rushe alkhairai ne 99, ko kuma ai ana samun mutanen banza a ko cikin mutanen ki, ana samun ɓata gari a cikin wa? A cikin mutanen wato ainihin kirki ana samun ɓata gari. So amma ɓata garin nan ba su ke wakiltan, representing ɗin wato ainihin na banzan ba. Ko a gidanku ne za ka iya samun kuna da kirki, babanku mutumin kirki, mamanku mutumiyar kirki, duk unguwan za a ce ba wanda ya kai ku kirki, amma sai Allah ya fitar da wani mutum ɗaya a gidan, yaron ka ne ko ɗan gidan ne, ya zama matsala a gari, ya zama bai ɗauko halin gidan ba ko ta kusa ko ta nesa. Wannan bai rushe darajar gidan saboda ba tarbiyyar gidan ba ne, shi ne dai bai ɗauki tarbiyyar da aka ba shi na gidan ba. So ina so ku fahimci wannan lamari, mu ɗauke shi as easy, kar mu dinga yin kuɗin goro. Kamar yadda nake gani a wasu shafuka ta 'yan Shi'a, dama mun san ba za su faɗa alkhairi akan abin da ya shafi harami ba, suna criticizing ɗin gwamnatin Saudiyya ta ɓangaren abin da ya shafi kula da harami da abubuwan da ya shafi addini. A wannan ko shakka babu, kai ka san duniya ba wanda ya kamo ƙafansu.
Babu. Da akan tunda nan Allah ya saukar da Alkur'ani. Sai dai akan wasu sha'anoni da zaka yi magana, wannan kan kaga kana da hujjojin da zaka iya kafa hujja da shi, ko wasu abubuwa ko wasu tsare-tsare na Saudiya da take a wajen harami, kiɗa da mawaƙa da bara masu raye-raye da sauran al'amura dai, da kuma walati da suke zuwa ga Yahudawa da neman mafaka da sauransu. Wannan kaga kana da bakin da zaka yi magana akan wannan, kuma ba yadda ka iya, tunda kai ma ba gwamnati ba ne zaka iya canza wannan. Su kuma suka san dalilin da suke sa suke haka da kuma dalilin da za su gaya wa Allah a lahira. So amma a taƙaice a wannan fagen ina so ya zamanto cewa maza masu adalci. Kar kuskure da ya dinga rushe alkhairai 99. Idan mun ga wani kuskure, to mu yi ƙoƙarin ganin mun hukunta kuskuren akan shi kanshi wanda ya wannan. Tabbas duk wanda ya ga abin zai sosa masa rai, saboda babu humanity a cikin lamarin, babu girmamawa, babu wata mutuntawa a ce mace kaman wannan ka fizge ta haka. Duk da ba a san bahasin asalin me ya haɗa su ba wato, amma za mu iya fahimtar cewa wannan wani abu ne da ya kamata mu yi bincike kafin mu zo muna hukunci. Allah subhanahu wa ta'ala nake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa alamu anna fikum rasulullah. Allah ya ce to ku wato ainihin in labari ya zo muku ku yi bincike, kar wannan ya zama dalili da zai sa ku hukunta wasu da abin da ba shi kenan ba, sai a waye gari ku zo kuna nadama me yasa kuka yi hukunci ba daidai ba. So muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu, ya mana sabati. Abu na ƙarshe, ina so zan ƙara jan hankalin mutane game da project namu na borehole, na ginin makaranta da muke so mu fara, wanda tun kwanaki muke ta neman taimako. Alhamdulillah, mutane sun tattaimaka, don yanzu mun fara siyan blocks da siminti. Muna so in ya kai adadin amount ɗin da muke so, sai mu zo mu fara aiki. Yanzu za ku ga mun fara yin borehole a wajen. A cikin bidiyon nan za ku ga borehole da muka fara. Mun yi borehole ɗin nan saboda a samar da ruwan da za a aiki, shine delaying ɗin aikin namu. Muna so za mu yi hawa ɗaya. In akwai Allah ya sa akwai mutumin da yake bibiyan mu da yake da dukiya da zai iya sadakatun jariya ya taimaka a yi wannan aikin, dan Allah ka bayar, wannan zai taimake ka a lahira. Idan kana da iyaye, ka bayar da dukiya domin wannan lada ya kai gare su. Ya halatta addinin musulunci, kai musu sadaka jariya. Idan kana da baba ko mama ko kuma karan kanka kana da wasu bukatu, ka sanya dukiyanka a cikin abin da za a yi na alkhairi. Muna so za mu buɗe makarantar haddan Qur'ani ne, kuma duk area gaskiya ba makaranta, akwai buƙata. Sai sa ni da na siya wannan fili sai daga ya dace yi makaranta a wajen saboda taimakon al'umma musulmi da ke wajen. Musulmai ne zalla a wajen, duk gidan da za a gani ga musulmai ne a wajen, kuma ba makaranta, sai sun fita can. To sai na ga ya dace wannan fili da na siya ni kuma makaranta. Tunda ni na siya fili, to ina so ku taimaka da kuɗin da za a yi wannan gini. Muna so za mu yi hawa ɗaya insha Allah ta'ala. Za ku ga account number da komai da komai. Duk wanda ya bayar, muna fata Allah ya mai masa da alkhairi, ya ninninka masa ninkin ba ninki, Allah kuma ya buɗe zuciyanku wajen yin taimakon. Duk wanda ya ba da bawa Allah rance biki, Allah zai mai masa da ninkin ba ninki insha Allah. Bidiyon yana gaba, sai ku ba da gudunmawanku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, kamar yadda muka kaddamar da aiki a wannan fili namu da muke so mu gabatar da gina makaranta ta haddan Alkur'ani, wanda za ku ji mu shiru kwana biyu. To, abin da ya tsaye da mu wannan aikin ne shine mun ta ƙoƙarin mai attempt a shigo a aikin ball, saboda na farko ginin da za mu yi din, sai wani ɗaya daga cikin bayan Allah, Alhaji Salihu, ya ba da shawaran cewa ya kamata a yi borehole tukunna, saboda idan aka yi borehole shine zai ba da damar a samu ruwan da za a ringa aiki a wajen. In ba haka ba, to aiki zai zama za a ringa shan wahalan aiki. To alhamdulillah, ya ba da gudunmawa domin gabatar da wannan aiki. To kuma a yi haƙuri saboda suna wannan. Sai ya zama da cewa ana ruwan sama, hanyar da za a shigo da mota, to ruwa ya jijjika hanyar, sai motar take dan makalewa, tunda za ku ga sabon unguwa ne. To sai ya sa aikin ya delay wajen sama da wata ɗaya. To shine yanzu alhamdulillah Allah ya kawo su yau aka samu, tunda an dan tsagaita ruwa, ba yi ruwa ba kwana biyu. To an samu mota ta shigo tana gabatar da aiki yanzu, kuma har an gama haka. An kun lura yanzu ana saka pipe pipe ne. So aiki ya kammala yanzu, kaga ruwa ya samu, insha Allah ta'ala zai zama na abin da zai ci gaba da wakana shine ginin da muke so mu ci gaba da yi. Sai dai har yanzu muna buƙatar taimako mai yawa gaskiya, don tunda muna so ya zama mun samu dama idan an kafa foundation a yi hawa ɗaya, shine abin da muke fata ya zama, tunda duk unguwan ba makaranta gaskiya.
Duk gine-ginen da kuke gani a nan gidaje ne, to kuma galibi musulmai ne a wajen nan. So dole kaga zai zama na cewa akwai makaranta da za a gina al'umma da ita. To sai kuma wannan fili mun siye, na siye shi tun wajen shekara 2 da wuce, wajen miliyan 2 na sai filin. So sai na ga ya dace kawai in sacrificing mu samu makaranta a wajen. So shine muke kaddamar da ginin, tunda aiki ne wanda yake ba ƙarami ba. So na san akwai mutane da dama da suke bibiya masu social media, wannan zai taimaka wajen duk wanda ya gani zai iya ba da gudunmawarsa. Alhamdulillah, akwai mutane da suka ba da gudunmawa, sai dai gudunmawa ne ba wanda zai iya aikin ba gaskiya. Muna buƙatan kuɗi masu yawa da za mu iya yin wannan aiki domin a tada foundation ɗin wannan guri. To a yanzu insha Allah ta'ala aiki ya kammala, sun gama hakawan yanzu. Kuma yanzu alhamdulillah sai mataki na gaba na fara haka foundation insha Allah ta'ala. Har wa yau kar ku gaji da mu, muna da account number da muke bayarwa domin mutane su taimaka a yi wannan aiki. Akwai account number mu na foundation namu mai suna Asadul Islam Da'awa Foundation. Wanda yake so ya ba da gudunmawarsa zai iya bayarwa ta wannan account number 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. To za ku iya ba da gudunmawarku ta wannan gurin. Baran kara maimaita: 0009899393, 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Domin tuntuɓar mu ta WhatsApp, za ku iya tuntuɓar mu ta kai tsaye ta WhatsApp, kamar misali namba da ake amfani da ita 09031692424. In kuma kuna so ku same mu kai tsaye ne, za ku iya kiran sakataren mu, ku yi magana da shi. Tun shi wannan namba ba a iya kira, sai dai kai magana ta WhatsApp, wannan baya 09031692424. So amma za ka yi magana da sakataren mu, misali kana buƙatar ƙarin jawabi, ta nambar shi 08066862571. Insha Allah ta'ala muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba da daman taimakawa. Muna kuma ƙarin addu'a zuwa ga shi wannan bawan Allah da ya zama jigo na ayi wannan bohol din. Muna fata Allah ta'ala ya sanya wannan aiki a mizani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.